Hausa Bakwai tashar al'umma abar alfaharin.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aisha Bagudu, mai karanto muku karatu kuma Jidda Bagudu. Ku ci gaba da biyo ta a hankali domin sauraron abokin hira a tashar mu ta Hausa Bakwai kaɗai. Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirinmu a kan lokaci. Haka kar ku manta da comment da liking har ma da share. Kuskuren baya kashi na 68. Alhaji Tajuddin ya ɗauki sama da awa ɗaya zaune, ƙwaƙwalwarsa na mamakin maganar da yaronsa Ajawu ya kawo masa akan tattaunawarsu da Jaguwa bayan sun yi waya da na hannun damarsa. Babu nasara suka tunkare sa kai tsaye, shi ma dai maganar ɗaya ce ta shiga tsakaninsu da shi. Ba sa yin wannan alƙallar. Sai da ya sake yi wa yaronsa duban tsanaki sannan ya numfasa ya ce, "Ka shaida masa aikina zai yi da har ya tsaya maka taurin kai?" Tabbas ya sani, domin kuwa na yi masa bayaninka dalla-dalla da irin matsayi da ƙarfin ikon faɗa a ji da kake da shi a garin nan. Amma isa da izzarsa suka rufe masa ido, har yana cewa babu ruwansa da wani matsayi da ƙarfin ikonka. Wannan ikon da isar sai dai ka yi wa karnukan yaranka da kake da iko a kansu, amma shi babu wanda ya isa ya yi masa dole a kan aikinsa. Nan take zuciyar Alhaji Tajuddin ta dagule ta soma masa ciwo, ya ji kamar ta kama da wuta tsabar baƙin ciki. Saka kan takardun da ke gabansa da sauran kayayyakin da yake aiki a kansu. Ya ajiye su a ma'ajiyarsu sannan ya miƙe tsaye ya zagayo ya bar kan kujerarsa. Ya fara zarya a cikin ofis ɗin nasa goye da hannuwansa duka a bayansa. Yana sake jin mamakin Jaguwa a cikin ransa. Ya je ya tsaya yana fuskantar Ajawu tamkar shi ne Jaguwa, sannan ya ja wani wawan tsaki tare da kai hannu ya daki kan makeken tebul ɗin da ke ofis ɗin. Lallai ya kamata na ga wannan tantirin yaron. Yana gama faɗar haka ya ɗauki manyan wayoyinsa guda biyu ya nufi hanyar fita. Ajawu ya biyo shi da sauri yana masa magana cikin tsananin tashin hankali. Shi fa wannan ba kamar sauran mutanen da muka saba mu'amala da su ba ne. Shi mutum ne da ya san abin da yake, mutum ne da idanunsa suka buɗe tun da ya nuna ba zai yi aikin nan ba, kawai a ganina gara a haƙura don ba zan haƙura ba, duk abin da ka lissafa kai ka san shi, ni ban san haka ba, baya ga ƙarfin iko da ikon faɗa a jin da nake da shi. Sautin furucin Alhaji Tajuddin kenan wanda ya sa Ajawu ya katse maganarsa da sauri ya ci gaba da binsa yana cewa, "Sorry sir." Kai tsaye harabar kamfanin ɗinsa TGI Group ya fito yana kiran lambar direbansa, wanda shi tunin tun fitowarsa ya zabura ya miƙe ya soma ƙoƙarin ƙarasowa inda yake kafin ya kirawo escort ɗinsa su zagaye sa riƙe da bindigu. Ɗaya daga cikinsu ya buɗe masa gidan baya ya shiga ya zauna yana jin tuttuɗin baƙin ciki a cikin zuciyarsa. A fusace ya ba wa escort ɗinsa umarni kar su biyo sa. Ajawu ya zagaya ya buɗe gaban mota ya shiga. Ya zauna a lokacin da direba ya shiga har ya tada motar yana cewa, "Ranka shi daɗe, ina muka nufa?" Ka faɗa masa inda za mu je, Alhaji Tajuddin ya faɗa a fusace yana kallon wani gefe.
Allah yake ƙwayar idanun shi su sauka akan Jaguwa ɗan iskan na hannun damarsa. Zai nuna musu ƙarfin ikonsa, zai nuna musu yadda ake saka mutum ya yi abin da bai yi niyya ba sai don ƙarfin iko. Zan nuna musu isar da nake da shi da ƙarfin ikon da faɗa ajin da nake da shi a cikin garin nan. Yi magana a ransa yana jijjiga ƙafarsa ɗaya. A hankali Ajawu yake daraktan ɗin direba har suka ƙaraso Igando, tun daga nesa ya nuna masa gidan. Suka gama isa bakin tangamemen gate ɗin gidan ya tsaya tare da yin hon. Mai gadi ya miƙe da sauri ya leƙa ta ƙaramin hujin gate ɗin. Ganin bai san motar ba ya rufe ya fito gaba ɗaya, a lokacin har Ajawu ya fito daga cikin mota. Ya miƙa masa hannu, shi ma mai gadi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Dan Allah ko Jaguwa yana around? Eh, yana nan, sai dai bai shaida min cewa wani zai zo neman sa ba. Amma za ku iya kiransa, idan ya san da zuwanku zai kira ni. No, ka bari mu shiga da motar mu ciki sai kai mana iso gurinsa. A'a, bari dai na fara shaida masa. Idan ya amince babu matsala sai ku shigo ɗin. Wa zan ce? Ajawu da maganar mai gadi ta ɓata masa rai, ya dai daure ya motsa bakinsa da ƙyar. Ka ce masa Ajawu ne, mun zo ne tare da Alhaji Tajuddin. To shi kenan, ka bani minti 5 zan dawo yanzu. Mai gadi ya juya da sauri ya koma ciki, shi kuma Ajawu ya koma jikin mota ya tsaya rungume da hannuwansa. Alhaji Tajuddin wani ɗin glass ɗin ɓangaren da yake zaune ya yi. Tsayuwar me nake a nan? Wai sai ya nemi izini sannan zai bari mu shiga. Ya kalli gate ɗin gidan yana wa gidan wani irin kallon tsana sannan ya ce, wa ɗan fashin yake da wannan matsayin? Ai fa ya wuce duk wani tunanin mutane. Gagara badau ne. Dan dai baka san shi ba ne shi, amma idan kana jin overloud, Ijile, Jago. Tsakin da Alhaji Tajuddin ya ja ya sa ya yi shiru yana kallon wani gefe, yana dariyar mugunta a ransa ya ce, kaɗan ma ka gani, yau dai matsayinku ya zo inda ba shi da amfani. Mai gadi bai ɗauki lokaci ba, ya dawo yana cewa, wai ya ce ku shigo, amma ban da motarku. Ajawu ya shaida wa Alhaji Tajuddin abin da Jaguwa ya faɗa, nan ya sake shiga tashin hankali matuƙa. Har ya shigo cikin haɗaɗɗen falon da aka yi musu masauki mamaki yake. Falon ya shiru kamar yadda Alhaji Tajuddin da Ajawu suka yi, sai dai idanunsu na aikin ƙarewa falon kallo ne. Komai tsaf sannan kuma a tsaftace a tsare. Suka fara jiyo ƙamshin daddaɗan turaren kamfanin Flor mai daɗin ƙamshi. A natse Alhaji Tajuddin ya waigo idanun shi zuwa dogon corridor ɗin da ke gefensa. Da Jaguwa idanunsa suka fara yin tozali cikin wando da riga shan iska mai hannun singlet mai azababban kyau. A natse ya ci gaba da taku cikin isan nan nashi yayin da abokansa ke biye da shi kowannensu cikin ƙananan kaya. Kallonsa yake har sanda ya ƙaraso ya samu guri ya zauna. Ya ɗora ƙafarsa ɗaya a kan ɗaya yana girgizawa. Abokansa banda Anas suka yi wa kansu gurin zama. Iko gabansa cikin girmamawa ya ajiye wayoyinsa a kan hannun kujerar da yake zaune. Sannan ya koma cikin 'yan uwansa suka tsaya rungume da hannuwansu a ƙirji. Shiru wanda ya magana a cikinsu, hakan ya tabbatar wa Alhaji Tajuddin lallai yana da izzar da ake faɗa a kansa. Kiran da ya shigo ɗaya daga cikin wayoyinsa ne ya katse masa zancen zucin da yake. Anas ne, don haka ya yi hanzari ya ɗaga, don tun safe bai ji motsin muryarsa ba, kuma ya kira sa bai shiga ba. Anas, ina ka shige ne? Na yi ta kiranka, wayarka ba ta shiga. Subhanallah, ya faɗa wanda hakan ya janyo hankulan sauran abokansa. Saboda gaba ɗaya sun tattara hankalinsu ne da natsuwarsu gare sa. Ok, Allah ya baka lafiya.
Hope ka sha magani. Ok, shikenan, sai ka shigo. Ya katse, ya kai hannu ya zaro bindiga a ƙarƙashin kujerar da yake zaune ya riƙe yana kallonta. Yana shafawa, still bai ce komai ba. Da idanu ya wa Sky alamar ya kunna masa TV, ya ƙarasa da hanzari ya kunna. Ya ɗauko masa Fearless mai sanyi ya ajiye akan ƙaramin tebul ya janyo gabansa. Ya koma matsayarsa ya kame. Jaguwa ya gyara zama ya fuskanci TV, ya yi kamar bai san da zaman wasu halittar mutane a gurin ba. Lokacin da Anas ya ƙaraso cikin shiga ta kamala, ya miƙa masa hannu ɗaya bayan ɗaya, sannan ya samu guri kusa da Jaguwa ya zauna. Suka kalli juna, ya kai hannu ya shafa wuyansa. Ya ji zafi sosai alamun baya jin daɗi. Ka ji abin da na ji kuwa a jikinka, Anas? Jikinka kamar garwashin wuta. Sky, kawo masa magani ya sha, don da alamun bai sha magani ba. Sky ya juya da sauri ya bar gurin. Nasu Tobi suka fahimci shi ne ba shi da lafiya, gaba ɗayansu suka masa sannu. Ya amsa yana dafa kansa da ke masa mugun sara. Sannan suka sake mai da hankalinsu a kan wayoyinsu yayin da Alhaji Tajuddin ya mai da hankalinsa kacokan a kansu. Duk ya ƙagu Jaguwa bai masa magana ba. Sai ya ji ya muzanta a gurin. Har da ya sanin zuwa. Ajawu ya kai bakinsa daidai kunnensa ya yi masa magana a cikin raɗa. Wannan da ya shigo yanzu shi ne Anas na hannun damarsa. Kawai ya gyaɗa masa alamun ya fahimta. Ya dawo hannunsa riƙe da magani da ruwan roba. Ya miƙa wa Anas cike da girmamawa. Anas ya miƙa hannu ya amsa yana masa godiya sannan ya sha. Jaguwa ya sauke numfashi yana sake masa sannu. Idan baka ji sauƙi ba sai mu je gurin Sadiq ya duba min kai. Insha Allahu ma zan ji sauƙi. Dama rashin ban sha magani ba ne. Gyara Alhaji Tajuddin ya ce, Jaguwa kake kowa? Kana kallon mutane amma kai kamar baka san da zamana ba. Sai faman uzurin gabanka kake. Jaguwa bai ɗago ya kalle sa ba ya ce, Kan ne uzurin gabana a cikin gidana abin iko na? Ka kuwa san ko waye zaune a gabanka? Sai lokacin Jaguwa ya ɗan ɗago ya kalle sa a wulaƙance. Da ya murmushi irin nasu na gogangan 'yan duniya ya ce, Waye kai? Me kake wannan tambayar? Idan baka san ni ba, shi wannan da ke zaune shi ma baka san shi ba? Eh, ya faɗa kai tsaye yana furzar da iska mai zafi daga bakinsa tare da kafe sa da idanun shi. Ganin yadda Jaguwa ya hassala ya canza cikin ƙanƙanin lokaci ya dawo tamkar zaki, ya sa Alhaji Tajuddin ya sassauta muryarsa. Ok, shikenan, dama ba wani abu ba ne ya kawo ni, sai akan maganar shigo min da magani. Amma na faɗa wannan ba zan yi wannan aikin ba. Ni kuma kai nake son ka yi. Ya ƙarasa magana yana dubansa tare da kwaɓe fuskar alamun bai isa ya ƙi yi ba. To ba zan yi ba, ya faɗa a taƙaice sannan ya gyara zama ya jingina jikinsa da kujerar da yake zaune. Ya yi crossing leg ɗinsa. Ya rungume hannuwansa duka a ƙirji. Yana musu wani kallon banza. Alhaji Tajuddin ya yi shiru yana kallonsa yana nazarinsa kafin a hankali ya ci gaba da magana. Haƙiƙa zillarka ta matuƙar burge ni. Sai dai idan ba ka yi wannan alƙallar ba, za mu samu waɗanda za su yi. Ba zai yiwu ba. Wannan aikin ni kaɗai ne zan iya yi, duk kuma wanda za ka sa ka tabbatar da sai ya shiga hannun hukuma. Idan kuma bai shiga ba, ni nan zan fanshe su na kai wa hukuma. To meye baƙo a cikin 'yan sanda? 'Yan sanda karnukan farautar mu ne. Su ɗin tamkar dabbobi ne a gurinmu. Kowa ya san buƙatarsu da burinsu kuɗi ne kuma akwai su. Idan baka sani ba, bari ka ji dukkanin wata alƙalla Da muke yi a cikin garin nan 'yan sanda suna da kaso mai tsoka a ciki. Don haka ko da kai ko babu kai za mu yi abin da muka yi niyya. Babu wanda ya isa ya hana wannan kayan shigowa su iso gare mu. Ya ƙarasa maganar yana kallon Jaguwa a ɗage domin sake tabbatar masa da bai isa ya hana aiwatar da nufinsu ba. Lallai kun fargar da ɗan zakin da bai tashi shiryawa da ku ba. Babu shakka wannan niyyar taka ba za ta taɓa yiwuwa ba, domin kuwa ina da yaƙinin Allah ba zai ba ku sa'a ba. A duk lokacin da Ubangiji ya baka wata kyakkyawar dama, ka yi amfani da shi wurin kyautatawa gobenka. Idan ba haka ba za ka riski gobenka a gurgunce. Ya ƙarasa maganar a matuƙar fusace cikin yanayi na tashin hankali yana dukan hannun kujerar da yake zaune. Wani irin numfashi ya fesar mai zafi. Haka ya mai da kansa jikin kujerar ya kwantar tare da lumshe idanun shi. Ya matso dab da Jaguwa ya riƙo hannunsa cikin nashi yana cewa, wannan shi ne Tajuddin ɗin? Tajuddin. Tajuddin ya maimaita sunansa da Anas ya furta without respect. Yana dubansa a hankali Jaguwa ya gyaɗa masa kai alamun eh. Wa ya faɗa maka ana tankawa marayan ɗan kwikwiyo idan yana haushi? Sam ba a yi, sai dai a bar shi ya yi haushi iyayensa, ƙarshe zuciyarsa ta buga. Ya faɗa tare da juyowa da nuna Alhaji Tajuddin da ɗan yatsan alamun gargaɗi. Shi kuwa Alhaji Tajuddin murmushin gefen baki yana cewa, rayuwa tana cike da muradai kala daban-daban, sai dai kuma ba kowa take yi wa haka ba. Don wa? Tashi ka bar nan, sannan kar na sake ganinka bare karnukanka, idan ba haka ba za a neme ka kai da su a rasa. Rasawa ta har abada, don haka maza miƙe. Tuni Ajawu ya miƙe tsaye jikinsa na rawa. Ya koma bakin ƙofa ya tsaya ya bar Alhaji Tajuddin zaune. Ni kake yi wa kashedi? Isa ce kuma dole ka yi, don haka miƙe, kar ka tsaya cika baki. A zuwan kai wani jan wuya ne alhalin ba shi ba ne, ka yi ƙoƙari ka yi aiki da bayanaina kafin ahalinka su neme ka su rasa. Ya buɗe baki zai sake yin magana ya katse shi ta hanyar cewa, kar ka ce komai domin maganarka tana hassala ni. Maza tashi ka bar nan. Yi magana a matuƙar fusace yana nuna masa hanyar fita da ɗan yatsansa. Babu shakka izzarka ce za ta yi silar ƙarshenka, kai da ahalinka, ya faɗa yana gyara zamansa. Ka ci duniyarka da tsinke na wani lokaci. Yana gama faɗar haka ya miƙe a hanzarce zai wuce. Har an yi taku uku ya ji an sarƙe masa ƙafafuwansa da sarƙa. Ya ja ya tsaya ƙirjinsa na wani irin dukawa da matsanancin ƙarfi. Shi kuwa Ajawu sauran kaɗan dariya ta suɓuce masa ganin yadda mai gidansa ya diririce. Sai dai ya yi sauri ya danne domin shi kansa ba tsira ya yi ba idan wani abu ya same sa. Kamar yadda ka kasance hatsabibi haka mu ma mun kasance, sai dai mu hatsabibancinmu na kyautatawa al'umma ne ba na son rai ba. Kafin ka yi silar ƙarshensa ka fara ta kaina, amma shi kan ya fi ƙarfinka domin kuwa yana da ƙarfi da izzar tarwatsa ka duk kuma inda ka shiga a cikin duniya sai ya tabbatar da ya nemo ka ya sheƙe ka da hannunsa. Yana gama magana ya saki sarƙar ta zube ƙasa. A gigice Alhaji Tajuddin ya bi sarƙar da kallo cike da mamaki zuciyarsa na karkarwa. Anas ya tako ya tsaya a gabansa da sauri ya ja baya ƙirjinsa na doka da matsanancin ƙarfi. Shekaru ina riƙe da bindiga ban taɓa sheƙe kowa ba. Idan baka bi rayuwarka a sannu ba zan fara ta kanka domin shi ne sakamakonka. Ko kuma ni in rataye sa ya mutu, adalcin da zan iya masa kenan. Ya ji wata murya daga bayansa. A gigice ya juyo bayansa cikin mutum ukun da ke tsaye ne.
A bayansa yana masa mazurai, hannunsa riƙe da bindiga. Idan kuma za ka iya ganin bayansa to ka yi, idan ba haka ba ka binne abin da ke ranka, domin kuwa ba za ka iya ja da mu ba. Ka bar taƙamar banza, ka tsaya a matsayinka ko kuma ka tsaya a nan na har abada, in ji cewar Jabi. Ba amfani irinku da ba amfani ne da ku ba a ƙasar nan, sannan ba ku da adalci da kishin ƙasarku. Mutuwa ce tafi dacewa da kai, domin kai kaɗai duniya ke son ganin mutuwarka, don haka ka kula da rayuwarka. Kamil ya ƙarasa magana yana ɗaura masa bakin bindiga a daidai saitin ƙirjinsa, inda kaɗan ya rage zuciyar Alhaji Tajuddin bata buga ba don firgici. Gaba ɗaya suka zagaye sa, suka saka shi a tsakiyarsu, jikin da tsuma babu abin da yake. Wani gumi ya shiga tsatsafo masa a goshinsa da kan hancinsa. Lallai yau ya ɗauko ruwan dafa kansa, sannan ya haɗu da gamansa. Bai taɓa cin karo da ruɗani da firgici irin wannan ba. Yau ta zo masa da rikitaccen al'amarin da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Iya girmansa da ya samu ƙarfin iko, bai taɓa cin karo da tsagerin tantirai irinsu ba sai yau. Ina ƙarfin ikon naka yake? Ashe baka da ikon komai da ka sanyo ƙafafuwanka cikin gidan nan. Kamar yadda kake gani, kana da ƙwaƙwalwa da basira kashe wanda ka so ko halaka wanda baka so ko ɓatar da wanda baka son gani. Ka sani tamu ta zarta naka. Idan kuma ka tsaya akan cewar ƙarfin ikon da kake da shi zai kare ka a kaina, to ka yi babban kuskure, domin za ka kasance mai yawan shiga ruɗani, kuma babu abin da ƙarfin ikon naka zai maka kamar yadda kake gani a yanzu, saboda an fi ka da kaifin basira. Idan kuma da zuciyarka kawai ka dogara, ka sani nasarar ka ragaggiya ce, saboda ita zuciya abin da ya yi mata daɗi kawai take ayyanawa. A yanzu ma zan iya kashe ka, waye ya sani? Jagowa ya tambaye sa yana goge bakin bindigarsa tare da yi masa kallon ƙasƙanci. Alhaji Tajuddin ya yi shiru, jikinsa na wani irin karkarwa. Ka sani mutane ire-irenku ba sa amfanarwa da kansu da komai a gaban irinmu. Idan ka je ka tambayi amininka, zai maka ƙarin bayani a kaina. Yanzu yanzu ka kama hanya ka fice min da gani. Ban son ganinka, je ka. Ya faɗa tare da juyawa ya nufi ciki. Gaba ɗaya duk suka dare suka bar shi tsaye cike da tsananin tashin hankali. Ya juya ya soma tafiya da ƙyar, zuciyarsa na tafasa. Ya juya ya soma tafiya da ƙyar, zuciyarsa na tafasa. Da sauri Ajawu ya biyo bayansa har suka kai bakin gate. Bai tsaya jira a buɗe masa murfin ƙofa ba. Ya buɗe ya shiga da kansa, ya zauna yana huci. A nan zan dakata, madadin Aisha Bagudu. Ni Jidda Bagudu nake cewa ku kasance da ni a shiri na gaba. Idan kina sauraron wannan karatu namu, ku faɗa mana menene ya fi ƙayatar da ku a cikin wannan labarin, ko kuma wani ɓangare ne ya fi burge ku, ku rubuta mana.